Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Yana ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finai, kasuwar gumin ɗan kasuwa wanda ya fara tun daga tushe. Wannan bawan Allah ya fara a matsayin ɗan aike a wannan masana'anta, yau an waye gari yana ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finai a wannan masana'anta ta Kannywood. Ko wane ne, ku biyo mu domin ganin sa a cikin wannan shiri namu. Masu kallo, barkanmu da faɗuwa wannan zaure. Muna tare da ɗaya daga cikin ingarman masu shirya fina-finai, gawurtaccen ɗan wasa kuma kasurgumin ɗan kasuwa a cikin wannan masana'anta wanda aka fi sani da Umar Mai Jalingo. Umar, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya masana'antar shirya fina-finai?
To alhamdulillah.
Wane ne Umar Mai Jalingo?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, sunana Umar Aliyu Umar. An haife ni a unguwar Kusfa cikin Zaria City. Na yi firamare a Jafar LEA Primary School Zaria. Na yi saukan Alƙur'ani a wajen Malam Sani da Malam Basiru a Kusfa. Sannan na je makarantar sakandare Government Commercial College Zaria. Sannan na je kwalejin ilimi ta tarayya nan Zaria na yi NCE. Yanzu kuma ina Jami'ar Ahmadu Bello, ina tsangayar harsunan Afirka sashen Hausa.
To duk wannan bulaguro dai na neman ilimi ne kuma gashi har yanzu bai ƙare ba.
Haka.
Ya aka yi aka samu kai a masana'antar shirya fina-finai? Dai da farko kuma na ga magana duk ka ɗauko min harkar Zaria kuma na ji a sunanka ga Mai Jalingo. Yaya al'amarin yake?
Haka ne. So Mai Jalingo zan iya cewa kawai suna ce da ta taso daga gida.
To.
Ina a yadda na samu tarihi, daidai lokacin da Shata ya yi wata waƙa Sarki Umaru Mai Jalingo. To ina ganin daga nan na samo sunan gaskiya, kuma ni sunan kakana ne Umar.
Allah sarki.
To yana da nauyi a gida ba a faɗi.
Eh, ba a faɗi tunda al'ada ne akan ɗan kara.
Eh, sai aka sa Mai Jalingo. Haka.
Ta yaya ka samu kanka a masana'antar shirya fina-finai?
To na samu kaina a wannan masana'anta tun wajen shekara ta 1999. Amma a wannan lokaci gaskiya aike na ake na je na ɗauko abinci daga gida na kawo.
Ka kawo ina?
Eh, na kawo wajen shirya fina-finan Hausa da kake magana.
Ka kawo inda ake shirya fina-finai location.
Eh, location.
Walfaya kenan ko kuma kawai kai ɗan aike ne, production assistant kenan?
Ai ban ma kai matsayin shekarun su ɗan ban ma kai matsayin walfayan ba, kawai dai in na kawo akwai walfaya ɗin.
Shi za ka danƙa.
Ni dai nawa ɗaukowa zan na zo da shi wajen kawai.
To.
Eh, ban ma san ma walfayan ba a lokacin gaskiya.
To.
Eh, kawai dai ni dai ɗauko a gida ka kawo wajen. Shi ke nan abin da na san ina yi. To daga nan ne fa akwai yayana Aminu Miro wanda shi ne dai sila da shi da Galin Moni. Su ne idan kamar aka zo da baƙi, ba zan manta ba irin su Ahmad Sarari, yawancin fina-finansa duk a Zaria yayi. So kuma waɗannan lokutan wajajen shekara ta 2000 ne. Da kuma wajen 999 ɗin.
Kusan shekara 16 zuwa 15 yanzu.
Yauwa to waɗannan lokutan ne fina-finansa kusan su ne ma dai silar da nake yawan zuwa wajen. So sannan daga baya kuma sai na su mutanen mu na Zaria.
Irin su Alhaji Tukur, su Alhaji Na Ta'ala da sauransu. Fina-finansu to har dai shi yayan nawa ya zo ya fara yin nasa na kansa. To daga wannan lokaci shine dai shigan ta shigo sosai sosai.
To ka kai da kake a matsayin ɗan aike, akwai matakai matakai da ka taka ne kafin yanzu zuwa yanzu da Allah ya kawo ka, ko kuma daga ɗan aiken ne ka samu kanka kai ma ka zama mai shiryawa?
To haka ne, bayan ɗan aike akwai abin da muke kira costumier, mai kula da sutura kenan.
Mai kula da sutura, eh.
Eh, so na tsinci kaina a wannan ɓangaren. Akan bani kayan na kula da su. Nakan ga kawai an samar a ce in kula da su saboda gudun ɓacewa ko kuma wani abu. Sannan akan ware wasu a ce idan wani ya zo ka ba shi wannan. So duk wa'innan su ma sun taimaka wajen sake kutsa ni a cikin harkar sosai sosai.
Sosai.
Eh.
Da wane fim kuka fara lokacin da kana bin yayan naka? Sannan kuma wane ƙalubale ka fuskanta lokacin da kake canji daga wannan mataki zuwa wannan mataki?
To mun fara da wani fim ba zan mance ba, Asali.
Asali.
Eh, shine fim na farko da muka fara yi. So kuma maganar ƙalubale baya wuce karatu gaskiya. Wani lokacin kome nake yi nakan bari na tafi karatun nan.
Ka tafi makaranta.
Eh, sannan na dawo kuma na ɗaura daga lokacin. Kuma bazan mance ba na ɗan samu gata da a lokacin yana ban kuɗi na riƙe. Ba wai a matsayin production manager ko location manager ba, a'a. Just kawai na riƙe duk abin da ake buƙata za na iya aiwatarwa.
Za ka iya aiwatarwa.
Eh, shi ma ya sa an samu gogewa ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Yaushe ka fara tunanin ya kamata ka fara shirya fim naka na kanka matsayin mai shiryawa? Kuma waye ya shafa kanka yake ce ma eh lalle ya kamata ka cancanta ka je ka yi, ya lamunce maka ko kuma an lamunce maka ko wata takarda ta shaidar karatu ta lamunce maka ka je ka yi?
So zan ce babu wata takarda ta shaidar karatu da ta taimaka min in yi harkar fina-finan Hausa.
Da to.
Kawai ina ga biyayya ita ce ginshiƙi na kaiwa haka da na yi na zo yanzu. Har ya kai ga kana cikin wanda ake sakawa ake damawa da su, inda aka ce producers musamman a jihanka. To ina ganin babu abin da ta kai ga haka illa biyayya ga manyan wanda na tarar da su a wajen. Ni ina ganin shi ne kurum.
Kamar yadda kake bayani, in za a kirawo a ɓangaren ka na shiryawa, in an lissafa ɗaya biyu sunanka zai faɗo. Menene kake ganin babban ƙalubale da ire-iren masu shirya fina-finai a wannan ɓangare naka suke fuskanta?
To gaskiya a ganina babu ƙalubale kamar na jarumai masu son su yi.
Masu son su fitowa a ciki.
Masu son su fito a fim.
Mm.
Su ne suke da tsananin rashin fahimta wani lokaci ga producer. Saboda abu harka ce na farin, mai farin jini. Za ka ga mutum kawai shi burinsa mene dalilin da ya sa kai fim ɗaya biyu ba ka saka shi ba. Kuma ƙila yana ta binka yana maka biyayya, shi burinsa ka sa shi. Ba da yake mutum bai da kamar sani ko fahimta a ɓangaren cewar ai ba haka kawai ne kake ɗauko mutum ka sa shi ba.
Mm.
Sai abin da labarin ya zo da shi. To da yawan mutane gaskiya suna da wannan rashin fahimtar. Shi ne babban ƙalubalen producer gaskiya.
Fim nawa ka shirya izuwa yanzu daga lokacin da ka fara shirya fina-finai kawo yanzu?
Ina jin kamar kwanakin baya nake tunanin kamar sun kai 14 haka ko biyar.
14 ko biyar.
Ko biyar lallai sun ce.
Waɗanne ne fitattu daga cikin waɗannan fina-finan naka?
To fitattu ina ganin ina da Ibro ɗan Fulani wanda ni zan sa shi a fitacce gaskiya matuƙa.
Mm.
Sannan duk da ya daɗe amma na baya bayan nan dai kamar irin su Ibro wanda muka yi masa fim wani na Maliya, kamar Bori, kamar Da'u da dai sauransu ne. Ina ganin su ne wanda nake zan iya riƙewa yanzu dai gaskiya.
Eh, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da kyakkyawar alaƙa da marigayi Rabilu Musa Ibro. Ta wane siga kuka haɗu sannan kuma yaya mu'amalarku ta kasance lokacin da yake raye kafin rasuwarsa?
To alhamdulillah gaskiya, Kusan zan iya cewa rashin Rabilu Musa Ibro ma gaba ɗaya zan iya ta'allaka sa ba wanda ya fi damuwa da shi kamar ni bayan iyalansa. Saboda ni dai ban taɓa sa shi a gaba mun yi fim wanda bai karɓa a kasuwa ba. Sa'an nan fim ɗin da muka yi na ƙarshe da shi kusan shine Bori. Kusan yana daga cikin fina-finansa ma na ƙarshe. Hasali ba mu gama fim ɗin ba ya nemi uzuri. Ne yana da uzuri. Ina ganin lokacin ya ce yana da taro da gwamna ne na jiharsa. So ka ga mu dole mu ɗaga masa ƙafa. To sakamakon wannan tafiyan da ya yi ma dai shine ba a ƙarasa fim ɗin da shi ba.
Bai dawo ba.
Bai dawo ba. So gaskiya wannan tambaya da kai ta alaƙa, muna da alaƙa mai kyau da shi. Duk hidiman sha'ani da shi ake ta nawa. Shi ma haka idan nasa ya taso da ni ake yi.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen producer Umar Aliyu Mai Jalingo a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon wannan shiri inda muke tattaunawa da producer kuma kasurgumin ɗan kasuwa Umar Mai Jalingo. Umar, akwai yanayin fina-finai da mutane suke ƙorafi. Alal misali waɗanda za a ce ba su kasuwar take buƙata ba, amma ku masu shiryawa kuma su kuke shiryawa kuna ba mutane. Waɗanne fina-finai ne ku a naku tunanin ko a naku nazarin ko a hangen ku kuke ganin ya cancanta ku shirya ma al'umma?
To a nawa tunani, in a nawa tunani ka ce, kuma ina zaton duk wani producer mai shirya fina-finan Hausa a yanzu a ƙarnin da muke ciki, gaskiya ba tunanin mutane ke dubawa ba. Ya zai yi ne ya samu kuɗi ke dubawa. Sai dai akwai wasu manyan mu wanda suke taso suke fitowa kaga kawai sun zo sun yi ɗan ɗaya biyu sun koma. To irin shi ne kawai zan iya cewa su suna yi don tunanin mutane, saboda tunanin su na nan a wancan lokaci, fina-finan wancan lokaci ba na yanzu ba. Amma yanzu da mutum kaga ya kakkaɓo script ɗinsa ya fito ya nemi darakta da jarumai, to ƙwaƙwalwarsa tana nuna masa kawai zai samu kuɗi ne da wannan script ɗin.
To wannan shi ya ba da dama mutane kenan suke zuwa su ɗaurayo wasu fina-finai na ƙasashen waje su zo su ringa turo wa mutane.
To duk producer da ya shirya wannan tunaninsa kenan. Yana yi ne don yana ganin zai samu kuɗi da wannan fim ɗin, amma ba wai tunanin jama'a wanda za su kalla ba.
Kai menene babban manufar kamfaninka da kuka sa a gaba a cikin domin ci gaban wannan masana'anta?
So kamfanina na MJ Video Palace gaskiya, ko in ce kamfaninmu gaskiya duk wani fim da za ta yi mun sa shi a gaba wajen yaya za mu yi mu faɗakar da al'umma, sannan su nishaɗantu su samu wannan faɗakarwar. Gaskiya ni ina ganin duk fim ɗin da muka yi na kamfanin MJ Video Palace a haka yake.
Yawanci fina-finanku za ku ga ana shirya su ne a ƙauyuka ko kuma cikin gari inda jama'a suke zaune, inda suka fi a ce jama'a sun fi yawa. Ba ku yi fina-finai na ƙawa wanda zai koma gefe abun nan ba. Menene manufarku na ɗaukan wannan turba na ganin cewa kun karkata hankalin shirye-shiryen fina-finanku zuwa wannan ɓangare? Me kuke so ku nuna?
To abin da muke kamfanin muke so ya nuna na fim da kake ganin koyaushe ƙauye, ƙauye, ƙauye ɗin nan, natural mutum Bahaushe wanda yake kallon fim ɗin, za ka ga yana sha'awar duk wani abu da ya fito daga ƙauye. Ƙauye, ƙauye, irin dai rayuwar karauni karauni haka, gargajiya, ire-iren dai abubuwa dai wanda dai Bahaushe da ya gani ya san ya ga gargajiyance.
Ta gargajiya, eh.
To shine dalilin da ya sa muka fi kula da wannan ɓangaren. Na yana ganin na yi fim ɗin birni ɗin kaman guda uku. Wasu ba su fi uku ba a cikin duk fina-finan da na lissafa ma. To ina ganin sai na lura da cewar lalle waɗanda nake yin su a ƙauyen nan ba ƙaramin karɓuwa suke yi ba. Sai na juya dai na ci gaba da ƙauyen dai.
To amma ga wasu za su ce shi fim na ƙauye yana da cin kuɗi tunda akwai hidindimu da kashe kuɗi, ɗawainiyar kayan aiki da ma'aikata da za su ringa shiga da tazara.
Saɓanin wanda za a gudanar a cikin birni. Kai wannan yawan kuɗin da ake samu ba kwa jinsa ne tun daga wasu suna ƙoƙari su matse bakin aljihu wajen shirya fina-finai, amma ko kun ta'allaka kun tafi na ƙauye, ko ba ku da matsalar jari ne na kuɗin da za a samar da su, ko kuna da wasu hanyoyin da kuke samar da yanda kuke samar da kuɗaɗe da za a gabatar da fina-finai?
Haka ne. A gaskiya yadda kai tunani, yadda kai tambaye ni, ni ba haka ba ne. Dama shi abin da na auna shi script kamar ma'auni ne na fita location na fim. Yayin da ka ɗauko shi ka duba ka karanta, kai da kanka wanda za ka shirya za ka gane cewa wannan fim ɗin zai kai matsayin kuɗina da nake da shi a ajiye. Eh, zai kai, sai ka fita ka fara aiki. In ka ga ba zai kai ba, sai ka ije shi one side kawai ka ɗauko wani kuma daban. So kawai dama duk script ɗin da kamfaninmu ta ɗauko, ta buɗe shi ta duba ta ga za ta iya yi, to kawai za ta iya. Ba wai da kuɗin ne tare ko kuma a'a ba wai matsala ba ne. Akwai matsala gaskiya, kawai mukan ga za mu iya ne kawai sai mu fita muyi.
Ya zuwa yanzu wane fim kuka saki kamfanin, sannan kuma waɗanne ne a kan hanya kuke cikin shirin shirya su ko kuma kuke ƙoƙarin fara shirya su?
To a yanzu dai bayan wannan bori da muka saki, ban yi tunanin akwai wani wanda muka tantance cewa in shi za mu yi ba, gaskiya ba mu ba mu tantance ba, amma za mu yi aiki ba da wani jimawa ba, ba zai wuce ma in Allah ya yarda nan da wata 2 ba.
Ba tantance ba.
To script ɗin sun zama mana guda biyu ne. Ba mu ɗauki wanda zai zama shi ne muka ji muna son yi ba.
Me za ka ce kan gudunmawar da masana'antar shirya fina-finai take bayarwa wajen samar da aikin yi tsakanin al'umma?
Eh, gaskiya yabon zan iya cewa ma yabon gwani ya zama dole. A indai a masana'antar fina-finai ne. Don ka zauna da kanka kawai ka yi tunani ka ga mutum nawa ke ci a ƙarƙashin masana'antar shirya fina-finai, ba za ka iya tantancewa ba saboda yawan ya yi yawa. To in aka ce ba, har nakan yi tunani in aka ce babu masana'antar nan, to mutum miliyan nawa ne za su samu matsala da ciyar da iyalansu da zamantakewar rayuwarsu, yauwa.
Zamantakewar rayuwa.
To mutum nawa ne? To in na tsaya ma kawai sai in ji ƙwaƙwalwata ba za ta ɗauka ba, sai ka ga na yi watsi da tunanin.
To wane hange kake wa masana'antar nan da ɗan shekaru masu zuwa, ganin cewa yanzu kamar alal misali a Kano an samu jagorancin su 'yan fim su suke shugabantar hukumar kula da su da sauran sassa na gurare. Wane hange kake wa ita kanta masana'antar ga ire-iren wannan ci gaba da aka fara samu?
So gaskiya idan na duba baya inda aka wuto, na kalli yanzu, na kan ga an samu ci gaba mai yawan gaske. To shi yake ƙara bani ƙwarin gwiwan cewa nan gaba ma zai kuma wuce wannan fiye da duk inda ake tunani.
Masha Allah. Akwai wani yunƙuri da ake a jihar Kaduna ganin cewa an samu makamancin abin da aka samu a jihar Kano ko kuma tukunna?
Eh, gaskiya akwai yunƙuri da muke yi. Don yanzu hakan nan ma producers na jihar Kaduna mun fara zama.
Masu kallon barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, masana'antar mu ta Kannywood masana'anta ce da take tarin mutane waɗanda suka kasance suna cin abinci a ƙarƙashinta. Amma kuma kash, masana'antar tana da wani babban ƙalubale wanda ya addabe ta. Wannan babbar ƙalubalen shine masana'antar tana fuskantar wani yanayi irin na satar fasaha. Sai dai fatar mu Allah ya mana maganin waɗannan mutane. A cikin wannan sati shirin namu ya garzaya zuwa masana'antar mu ta Kannywood inda ya yi kicibis da wani gagarumin kamfani wanda ake wa lakabi da AA Investment. Kamfanin AA Investment yana ɗauke da wasu tarin fasihan mutane waɗanda suka fito suka zagaya a cikin shirinsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa shirin da yake wa lakabi da Hawayena. Shirin Hawayena, kamar yadda kuka sani, abu ne da yake nuni da cewa lallai ki
Alewa, alewa.
kumallon mata ne. Idan kuma kishi yayi yawa ga 'ya mace, lallai tana iya aikata abin da zai janyo mata da na sani. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke da wasu fasihan mutane kamar yadda na faɗa muku irinsu Yakubu Muhammad, Ainawu Adi, Musa Mai Sana'a da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito ne sun zagaya sun ba da gudumawarsu a cikin wannan shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda.
Gwarzon namiji mai ba da umarni wato Amin S. Bono shine ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Hawaye Na. Shirin Hawaye Na shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ashe Hajiya har yanzu da sauranki, wallahi na ɗauka kin kwan biyu.
Da Allah yi mana shiru. Ana tsufa da soyayya ne?
A ya haka ne, kura da shan kishi, gardi da kwashe kuɗi.
Na ce maka idan kana min magana ka daina zazzaro a harshe, sai ka ce tsohon maye.
Eh, wannan harshe da kika gani Hajiya aka haife ni. Kuma manya abin da suka gaya min rashin gashin baki ne da ba mun ba.
To ko baka ma je makarantar kukun ba ne?
Wallahi hankali na yana kan mata. Shine da naje ni kin san ni ba ni da wata ƙwaƙwalwa he mata.
Ba a zagi Rabi'atu. Idan an zagi Rabi'atu mari nake. Idan aka kuma zagi Rabi'atu hukunci nake ɗauka wanda ya fi mari. Na faɗa soyayya, na faɗa da san Rabi'atu. Kuma dukkan mutumin da zai min katanga tsakanina da Rabi'atu wallahi sai na kashe shi ko shi waye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hawaye Na, nemi naka kasuwa fakat.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin da ya zo mana a na 9 shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Rabi'u da King. Ƙwararren mai ba da umarni Nura Mustapha Waye shine ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Galaba. Shirin Galaba shiri ne da ya samu watayawar fitattun jarumai irin su Sha'aibu Lawan Kumurci, Fatima Cijiya, Tahir Fagge da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shiri na Galaba inda suke faɗakarwa akan cewa lallai faɗuwar gaba asarar namiji. Amma a cikin wannan shirin mace ma ta nuna lallai abun haka yake.
Kai Garba Gaba, ka rage sautinka, in ba haka ba ko motsi ma ba za ka yi.
Ka san da wanda kake magana kuwa?
Ko ba Garba Gaba ne sunanka ba, ƙaramin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ranki ya shi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka. In ka isa ka tsere.
Ƙarya kake yi! Ni ne daidai da kai ba mai. Zan yi mutuwa irin wacce mazaje suke. Haka babana sha gaya min tarihi na ba zai taɓa bushewa.
Mutanen Kware da Baka sun manta ne lokacin da suka kashe ɗan uwana Jibo.
Sai da na kashe ta. Dama an ce muku dabbobi ne. Na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azabata, ashe kwanan ku ya ƙare.
Galaba.
Idan mutum ɗaya suka kashe, a kashe mutum ɗaya. Idan biyu suka kashe, a kashe.
Idan ka ƙara shiga cikin lamarina, sai na salwantar da rayuwarka. Kuma sai na yi galaba a kanka.
Galaba.
Hausawa sun ce soyayya ga na jini. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda yake faɗakarwa akan cewa a yayin da cin amana, ha'inci, rashin gaskiya ya shiga tsakanin ma'aurata, to lallai ya abin zai kasance. Na san dole zaman zargi zai shiga tsakaninsu, wanda idan kuma zargi ya shiga tsakanin ma'aurata to fa ba aure. A cikin wannan sati kamar yadda na faɗa muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo daga kamfanin nan wanda ake wa lakabi da Mai Gadon Zinare Production. Kamfanin Mai Gadon Zinare Production yana ɗauke da wani gagarumin shirin sa wanda ake wa lakabi da Mazan Fama. Shirin Mazan Fama shiri ne da yake nuni da cewa lallai yaudara, ha'inci ya ta'addabi samari da 'yan mata, ya tafi har izuwa matan aure. A cikin wannan sati wannan kyakkyawan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Ɗan Hajiya. Kamal S. Alkali shine ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Mazan Fama. Shirin Mazan Fama shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Amarya mai daɗin suna.
Wai kai baka san wasa ba ne?
Wasa.
Ashe ke azzaluma ce, ke kin san kina da aure can wani wurin kika sa na watsar da komai, na ɗauki al'amuran, na ɗauki rayuwata, na danka miki, na ɗauki dukkanin dukiyata, na danka miki so ba.
Saboda ina son ka?
Sai kika so ni da munafunci?
Ba munafunci ba ne.
Ha'inci ne?
Shi ma ba shi ba ne.
Ok, cin amana ne kenan. Macuciya, azzalima mara imani.
Amma dai kin san ba komai mutum yake samu ba.
Ban gane ba.
Idanuna ba su yadda akwai mata a duniya ba sai ke Suwaiba. Kunnuwana ba sa sauraron wani furci na wata mace in ba kalamanki ba Suwaiba.
Maza suna da rayuwar da take bani mamaki. Sai su faɗi magana amma ba haka take a zuciyarsu ba kuma kai tsaye.
Ina son ki kuma da ke kaɗai zan zauna.
Ni dai kawai fata na don Allah ka riƙe ni amana.
Mazan fama.
Abdul Ahmad ya kasance gawurtaccen mutum wanda yake shirya mana ƙayatattun shirye-shirye a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Haka kazalika Sadiq N Mafia shi ma fasihin mai ba da umarni ne a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan gwarazan mazajen fama sun fito mana da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment ya zo mana da wasu fitattun jarumai waɗanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Waɗannan fasihan mutanen ya haɗar da Adam A. Zango, Hadiza Muhammad, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ake wa laƙabi da Mata Ko 'Ya. Shirin Mata Ko 'Ya shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a cikinsa wanda idan muka kalla za mu gani. Shirin Mata Ko 'Ya shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri kamar yadda faɗa muku daga wajen gwarzon namijin nan wato Abdul Ahmad. Ƙwararren mai ba da umarni Sadiq N Mafiya shi ne ya samu damar ba da umarninsa.
Amarya ba kya laifi, musamman idan amaryar mu'azzam ce.
Me kake kallo na kaman baka sani ba?
Yau kin zama mallaki na ta wani ɓangaren kuma. Na kasa gano wautar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima, mai rahama, mai sa'a irin ki kuma ya sake ta.
Bai san so ba ne, kuma bai san macen da take ɗauke da ingantattun abubuwa irin wannan ba.
Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya da kuma riƙon amana wanda bata gaza kamar taki ta ƙaramar yarinya ba.
Ni da abin da nake so a yau mu more amarci.
Ka ƙaurace abinci na, gadona, ba ka fira da ni, kullum cikin baƙin ciki nake.
Mata ko 'Ya.
Ka san wani abu baba? Ina da cikin ɗana, ɗanka, jikanka. Zan yi ƙoƙari ya rayu, ya girma, ya san yadda kuka yi amfani da rayuwata da tasa don son zuciyarku. Lallai haka labarin yake, ba mafarki nake ba, ba fim nake kallo ba, sannan kuma ba littafi nake karantawa ba. A kaina ya faru.
Mata ko 'Ya.
Daga shirin da ya zo mana a na bakwai wanda ake wa lakabi da Mata ko 'Ya wanda ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment, muna ɗauke da wani gawurtaccen shiri wanda ya zo mana a na shida. Shirin da ya zo mana a na shida shiri ne da yake ɗauke da wani darasi akan cewa ya kamata sirkan zamani su tashi su kare mutuncinsu a wajen mazajen 'ya'yansu. Idan kuwa hakan ya ci tura, lalle za su fuskanci yanayi na cin mutunci a wajen waɗannan mazajen 'ya'yan nasu. Allah ya kare mu da irin wannan yanayi. A cikin wannan sati kamar yadda na faɗa muna ɗauke da wannan gagarumin shiri ne wanda ya zo daga kamfanin M Production. Kamfanin M Production yana ɗauke da wannan shirin nasa wanda ya yi wa laƙabi da Kurman Allo. Shirin Kurman Allo shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Baballe Hayatu, Ali Nuhu, Hadiza Mustapha, Halima Yusuf Atete, Aisha Ɗan Kano, kai da sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun ba da gudunmawar wajen jan ragamar wannan shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashiryin shirin fina-finan nan wato Baballe Hayatu. Baballe Hayatu ya kasance jarumi a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, gashi kuma ya zamo mai shiryawa. Wanda ya samu damar ba da umarnin wannan shiri na Kurman Allo shine fasihin mai ba da umarnin nan wato Hassan Giggs. Shirin Kurman Allo shiri ne da ya samu nasara yau dace zo mana a na shida a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Zulai.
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 La ha'ila.
Mahaifiya ta kira da sunanta?
So ake a haɗa mu da kai.
Ba maganar haɗi tsakanina da ke, Zulai.
Tab tab tab.
Dan Allah da Annabi kai haƙuri. Ni ban aikata maka wannan abu da wani manufa ba ne.
Daina ba shi haƙuri. Yadda yake sirikin zamani ya haɗu da sirikar zamani.
Don girman Allah, ki haƙuri ki sanya zuciyarki.
Ka gode wa Allah, ranka ne kawai yake kuna. Akan sabakin kishi sauran kirisin mutu.
Sai me? And so what?
Da ya hankali na sai kwanta. Bayan bana tare da farin ciki. Aminu shine rayuwata, shine jin daɗi, shine garkuwa.
Shi ne zai kare hakkina a matsayin matar shi, shi ne adali da zan iya zama da shi a matsayina na matar shi.
Ki daina faɗan haka, ya kamata ki cire duk wani waswasi da yake cikin zuciyarki.
Ni kake gaya wannan mugayen kalaman?
Kullum burinta a yi abin da ba shi kenan ba.
Likita, wallahi da hankali na.
Kurman allo, kurman allo, kurman allo.
Daga shirin da ya zo mana a na shida, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na biyar. Ƙayataccen shirin da ya zo mana a na biyar shiri ne da yake nuni da cewa lallai soyayya gamo na jini ne, kuma san maso wani ƙoshin wahala. Allah ya raba mu da san maso wani. Soyayya takan shiga zuciyar masu yi lokaci ɗaya, amma idan ta tashi fita, takan fita ta bar masoyan a cikin wani yanayi irin na kunci da tashin hankali idan ba su jure ba. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani ƙayataccen kamfani, gawurtaccen kamfani wanda yake ɗauke da wani gagarumin shirinsa wanda yake lakabi da Matar Bahaushe. Shirin Matar Bahaushe shiri ne da ya samu watayawar fitattun jarumai irin su Alnuhu, Sadiq Sani Sadiq, Hadiza Mustapha, ga kuma tsohuwar zuman nan wanda ta daɗe kamar ba ta yi, Hauwa Katanga, gashi ta dawo a cikin wannan shiri na Matar Bahaushe. Shirin Matar Bahaushe shiri ne da ya zo daga kamfanin nan wanda ake lakabi da Alkausar Movies. Kamfanin Alkausar Movies kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati shirin nasa ya zo ne a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Wani irin gobara ne ya taso a cikin gidana mai ƙarfi.
Ko da aboki da aboki ne Allah ya haɗa zamantakewa tsakaninsu, ana haƙuri da juna, balle kuma mutumin da yake da iyaye.
Ba ka so, ba ka tausayi na.
Ni ne na ce ina son ki.
Macijiya ba kya ramin kai sai na wani.
Sula Bosho, Baban Chinedu, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, ga kuma Isa A. Isa. Wasu fitattun jarumai ne da suka kasance sun yi fice a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan jaruman sun fito sun ba da gudumawarsu ne wajen jan ragamar wani shiri wanda ya zo da kamfanin nan na IAI Entertainment. Kamfanin IAI yana ɗauke da wani gagarumin shirinsa wanda yake lakabi da Gidan Farko. Shirin Gidan Farko shiri ne da yake ɗauke da wani darasi wanda yake nuni da cewa zaman gidan haya idan baka yi dace ba, zama ne da ake samun rashin tarbiyya ga 'ya'yan da kake haifa a cikin waɗannan gidan. A cikin wannan sati wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen jarumin nan, gashi kuma ya zo ya kasance mai shiryawa a cikin wannan sati, wato Isa A. Isa. A yayin da AGM Bashir ne ya samu damar bada umarnin wannan shiri na Gidan Farko. Shirin Gidan Farko shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
To bari in biya maka, idan kai shagiya ne, ni shagiya ne. In kai dan iska ne, ni ma dan iska ne. In kai dan tukuma banki ne, ni ma dan kutuma banki ne. Nan gida za zuwa shagiya nan bai hana ba. A ji a sha ƙwaya nan gidan bai hana ba.
Where my baby, where she comes second. This one a new dance. We call am second. Open your legs. One hand.
Kin san wannan?
Na san shi. Tsohon mazinaci ne fasiki, na san shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma domin ta duba irin cin mutunci da zalunci da wannan bawan Allah ya aikata wa wannan baiwa Allah.
Malama Amina, waɗannan su ne wanda suka haike miki?
Gidan farko shine na farko ga masu kallon fina-finan farko.
Shirin da ya zo mana a na uku shiri ne da ya zo da kamfanin M&M Production. Kamfanin M&M Production kamfani ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Sha'ibu Lawan Kumurci, Ibrahim Meshinku, Halima Yusuf Atete da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wani shiri wanda ake yi wa kirari da Siyasa ko Ƙabilanci. Shirin Siyasa ko Ƙabilanci shiri ne da yake ɗauke da wani yanayi ko in ce salo irin na siyasa a cikinsa. A inda za mu ga a cikin wannan shirin rashin gaskiya, handama da babakere akan dukiyar al'umma da kuma tashin hankali da zub da jini shine ke tasiri a cikin wannan shiri. Shirin Siyasa ko Ƙabilanci shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Salamu alaikum. Hello. A lokacin da ka yi fakin motarka a gurin, baka ga wani ko wata wanda baka yarda da shi ba?
Ba wanda na gani.
Ba ta taɓa baka labarin wani wanda yake kawo muku wani ƙalubale a cikin soyayyarku ba?
Yaushe ma na dawo ƙasar? Shekara ta 5 bana Najeriya. Wa na ɗaura dangantaka da shi har da zan samu maki?
No. Wannan ba irin kesin da muna ganin bakin zaren ba ne za mu bari ya kubce. Dole ne ka fito ka yi mana bayani domin mu san yadda za mu yi mu kama waɗanda suke aikata wannan ta'addancin. Kai bari ma in gaya maka, haƙiƙanin gaskiya ne a tsarin aiki na kamata ne arrestin. Rana dubu ita ce ta ɓarawo, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya.
Me muka yi maka? Me ya zafi haka?
Wannan burin kunya ne. Ni da ka gani ina tabbatar maka da cewa ban da hakkin kowa a kaina.
Daga shirin da ya zo mana a na uku muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na biyu. Shirin da ya zo mana a na biyu shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna jimirinsa. Labarinsa ya daɗe yana bazuwa a cikin kunnen al'umma. Kuma wannan shirin ya zo ne da kamfanin nan wanda ake lakabi da Kabugawa Films Production. Idan ba mu manta ba, kamfanin Kabugawa shi ma kamfani ne da ya daɗe yake kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfani ya zo da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Aisha Aliyu, Hadiza Muhammad, ga kuma Sadiq Sani Sadiq. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun zagaya sun ba da gudumawarsu a cikin wannan gagarumin shiri wanda ake wa lakabi da Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya wadace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Kuma shirin Jamila shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Muktar Young Boy. Ali Gumzak shi ne ya samu damar ba da umarninsa.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki ka musu gaskiya.
Jamila, Jamila.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu wanda ake lakabi da Jamila, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a cikinsa wanda yake nuni da cewa lalle ɗan ƙasa na gari, duk wani ɗan ƙasa na gari ya kamata ya tashi ya kare haƙƙin ƙasarsa. Kamar yadda muka sani, duk ƙasar da ta kasance da yunwa, talauci, rashin ruwa, rashin wuta, kai abin ba a iya ambatawa, su ne dai suka yi tasiri a cikin wannan ƙasar. Wannan ƙasar ya kamata ta tashi ta yi wa kanta addu'a. Mu dai sai dai mu ce Allah daidaita mana ƙasarmu. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani gagarumin kamfani wanda ya shuhura a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Wannan kamfanin ya zo ne da wani ƙayataccen shirinsa wanda yake ɗauke da wannan darasi wanda na ambata muku a cikinsa. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa UK Entertainment.
Ba a samun mulki a ƙasar nan tamu sai an manta da Allah, an cire imani, an cire tausayi. A shirye nake in kashe biliyoyin kuɗi da mutane komai yawansu.
Kan wannan neman mulki, ni a wajena in kashe mutum 1000 ba wani abu ba ne ba.
Daɗin gwamnati a hannu kenan. So nake wancan ɓangaren a hana su zaman lafiya, a jefa gaba a tsakanin da yake suna da ƙabilu da yawa, a ƙirƙiri wata hanya da za su dinga faɗa da junansu, zubar da jininsu yadda hankulansu gaba ɗaya zai tashi, su rikice, su gigice har a yi zaɓe sannan su ankara. In ya so daga baya sai a sarara musu.
Babu abin da zai hana ni tsayawa takara, kuma insha Allah sai na yi nasara.
Manyan ƙasar nan babu Allah a cikin zuciyarsu ko kaɗan.
Ya nake ganin hawaye a idanun soja?
Muhimmin abin da yake ƙoƙarin faruwa shine yajin aikin likitoci. Ba ni da buƙatar zama da su.
Baba, ka manta likitoci suna yajin aiki ne?
Yajin aiki? Kai, wani gwamnati ta. Allah wajen ƙasar nan ruwan sha ya gagara talaka.
Ai ruwa a garin nan namu ya fi zuma tsada.
Gona ta ba ta ba da abin da ake ci gidan.
Ƙasata. Da shirin ƙasata muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu goma na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa kafin in koma in sada ku ga Aminu Sharif, sai na miƙa saƙonnin gaisuwa zuwa masoyanmu waɗanda suke garuruwa daban-daban na cikin wannan ƙasa tamu, hatta ga wanda suke kewayen ƙasashen da suka yi mana ƙawanya. Lallai ba za mu manta da ku ba, da jin irin ƙorafe-ƙorafenku, shawarwari da saƙonnin gaisuwan da kuke turo mana na bangajiya. Lallai mu ma muna tare da ku. Aminu Sharif, gare ka.